Evening to you all. Good evening once again. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda yana cikin kamar reshe ne na wato MetaTrader, wato candlestick. So initially candlestick, before we move in, za mu ɗan ba da wani takaitaccen tarihi dangane da shi. Shi wato candlestick da kuke kallo ya samo asali ne daga wani fitaccen trader, wani Japanese trader ne. So yana amfani da candlestick wajen kasuwancin shinkafa. Shinkafa yake analyzing, yake trading da wayannan candlestick ɗin. So then later ne forex market ta ɗauki candlestick wajen amfani da shi wajen kamar misalin abin da ya shafi analyzing na kasuwar da sauransu. Da dai ana amfani da lines ne kawai ake shiga kasuwa ake trading da sauransu. To abin da yake faruwa, duk wannan dai revolution ne ta kawo shi. So sai ya zama na cewa nowadays an fi amfani da candlestick ɗin because ya fi fitar da ainihin abin da kasuwa za ta yi. So za mu ɗan shiga ciki, za mu yi, akwai wato su candlestick kala biyu ne. Yauwa. Ga su nan duk da yawa ne, amma asali kalan jikinsu kala biyu ne. Is either ka ga ja da kore, ko kuma ka ga ja da shuɗi, ko kuma ka ga fari da baƙi. Shi fari shine za ku ga yawanci yana kallon sama, wanda duk daidai yake da wannan kenan, wannan blue ɗin, wannan blue ɗin. Idan ka ga candle fari yana yin sama, to wannan bull candle ne. Ina fatan kowa ya gane. So akwai bull, akwai bear. Kowa ya san menene ma'anar bull. Wato bull wata dabba ce da take kama da sa, ko in ce dai sa dai ake kiranshi, ko shi ɗin ne ma sa ɗin ko, wanda shi kullum wasan shi yanzu misali in duk abin da ya gani yakan je shi ya ga yana, yakan ji a ranshi yana so ya je shi ya ɗauke shi da ƙafan shi ne ya cilla shi sama. To shi yasa ake cewa candle ɗin da yake yin sama bull, sabida kullum shi in an ga irin wannan candle ɗin ma daman shi sama yake nunawa. To duk candle ɗin da kuma yake kallon ƙasa yake yin ja, wato wannan shine bear. To ita kuma bear ma ita ma wata dabba ce asali wadda ita kuma duk faɗanta ya ƙare a ƙasa ne. Takan turnuƙa mutum cikin ƙasa da sauransu tayi ta masa abun nan, amma ba wai ta cicciɓa shi tayi sama da shi ba. So wannan dai a group dai zan kawo wannan bull da bear ɗin. Za ku ga dabbobin wanda duk haka habit ɗinsu yake. To dai a taƙaice dai a forex market in kuka ga jan candle yana jan candle a kasuwa, to wannan shi bear candle ne. Idan kuma kuka ga shuɗi irin wannan kenan, irin wa'annan kenan, to duk wa'annan bull candles ne. Duk bull candlesticks ne. So in kun duba handout ɗin ma za ku ga kome da kome an yi explaining ɗin shi in English, but in English. So ga nan wannan ja ne, to wannan bear ne. Idan kuka ga wannan shuɗin kuma bull candle ne. Ina fatan kowa ya fahimta. So a wannan dai bidiyon shine abin da nake so mu yi explaining in sha Allahu. To inda mai tambaya sai yayi a group. So a nan gaba kuma za mu fito da videos kan yadda ake gane kasuwa za ta yi sama tare da amfani da wato menene candlesticks. Akwai powerful candlesticks patterns da za mu yi discussing a gaba. So I hope you have to stay tuned. Yanzu dai mun yi magana kan yadda ake gane menene bear candle da kuma bull candle, ko in ce bullish candle da bearish candle. Ina fatan kowa ya fahimci haka. To, wassalam.